Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Asirin ƙasar Faransa ya tonu, kamar yadda na ga labarin. An ce wannan kayan tallafin abinci ne wanda aka yi dakonsa cikin kwantena tun daga ƙasar Faransa za a kai wa 'yan gudun hijira a Borno. Amma an saka muggan makamai da bindigogi cikin abincin don a isarwa 'yan ta'addan Boko Haram. Idan wannan labari ya tabbata gaskiya, to ba ƙaramar nasara ba ce. Haƙiƙa abubuwa na rashin gaskiya da yadda ake taimakon 'yan ta'adda yana faruwa ta sirri ba a sani ba. Muna roƙon Allah ya ci gaba da tona asirin masu taimakon 'yan ta'adda da ma waɗanda suke ɗaukan nauyinsu. Amin. Al'amura makamantan haka sun sha faruwa bila adadin, wanda amma daga bisani babu wasu matakai da ake iya ɗauka a gwamnatance ko kuma a wani yanayi da za a ce ga wani mataki da zai taimaki al'umma game da zarge-zarge da ake tunkuɗawa ƙasashe da suke iya ɗaukan wannan al'amari na ta'addanci a faɗin ƙasa ta Najeriya. Wai shin yaushe wannan al'amari zai daina? Wai shin yaushe 'yan ƙasa ta Najeriya za su samu sukuni? Wai shin yaushe 'yan ƙasa ta Najeriya za su ringa shaƙar iskan 'yancin nan ta dimokuraɗiyya, wato su kwanta da idanunsu biyu cikin minshari da jin daɗi? Ko da yaushe tashin hankali da rashin zaman lafiya da rashin tsaro ƙara ta'azzara yake. Wato a duk inda kake, muddin kana Najeriya, musamman arewacin Najeriya, to fa kai ba kai ba kwanciyar hankali, da kai da iyalanka ba ku tsira ba. Allah ne kaɗai mai kare bayansa, kuma shi ne yake ba bayansa tsaro, amma ba fa wasu jami'ai ko kuma wata gwamnati ba. Domin wannan abin tun da mun daɗe da jin labarin gwamnati ta ɗauki alkawari wato na taimako ta fannin kula da dukiyoyi da kuma rayukan al'umma, wanda wannan ya zama tarihi tamkar wata tatsuniya ta mutanen da suka gabace mu. A kodayaushe kukan al'ummar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ba fa magana suke akan gwamnati ta ba su aikin yi ba, ba kuma magana suke akan gwamnati ta ba su wutar lantarki ba, ba kuma magana suke akan gwamnati ta ba su hanyoyin da za su fito da abincin da suka noma a gonakinsu suke ba, ba magana suke akan gwamnati ta ba su taki ko kuma wato su jawo musu dam da za su samu ruwan da za su ringa shuka musamman da rani. Duk ba batun fa ake ba. Yanzu magana ake akan cewa a ƙyale al'umma su zauna lafiya. Wayannan 'yan ta'adda da aka rasa daga ina suke da muggan makamai da suke farwa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman 'yan arewa, wanda suka yi alwashi sai sun karar da mutanen arewa, sannan sun binne su da rayukansu sun zama babu wani burbushin su. Menene manufarsu? Allah masani. To Allah kai ne Allah, ba wani sarki wa inna Allahu sai kai. Mun miƙa kukanmu da ƙoƙon barinmu gare ka ya Allah, mun gaza ba za mu iya ba. Allah ka taimake mu, ka taimaki al'umma arewa. Allah, wa'annan mugayen mutane kar ka bari wato haƙansu ya cimma ruwa. Amin ya hayyu ya qayyum. Amin ya hayyu ya qayyum. Amin ya hayyu ya qayyum. Amma a koda yaushe tambayoyi da al'umma suke jefa musamman ga gwamnatoci shine wayannan 'yan ta'adda, musamman waɗanda suke rayuwa a cikin dazuzzuka, wato ba sa iya fitowa bainar jama'a cikin al'umma su yi rayuwa. An yi tambayoyi da yawa. Na farko shine, shin ina suke samun mahaukatan makamai da yake finna jami'an tsaron sojoji da na 'yan sanda da civil defense na Najeriya? Abu na biyu, ina suke samun man fetur da kuma gas da suke tafiyar da ababen hawansu? Sannan ina suke samun abinci, wato kayan masarufi da suke sarrafawa suke ci suke rayuwa? Domin san ɗan adam dole sai ya ci zai rayu. Ina suke samun al'amura, wato kayayyaki kaki na sojoji da kayayyakin da suke sawa wajen gudanar da aikinsu? To ga dai amsa ta fara bayyana a fili, an samu ƙasar Faransa da laifi.